Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da ma.
Assalatu wassalamu ala Rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. A wannan satin ma, idan Allah subhanahu wataala ya yarda, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jama'a, a saurare mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa haji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya bada ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan zaure na malamai, a inda muke tattaunawa da manya-manyan malamanmu magada annabawa akan al'amura da suka shafi aikin hajji. Sunana Ishaq Ibrahim Jairu. A yau insha Allah za mu tattaunawa da babban malaminmu, jagoranmu, Sheikh Muhammad Nasir Adam, wanda shine shugaban majalisar limamai ta jihar Kano. Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Isaka, mai sunan Halifa.
Allahu akbar. To akan makalla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koyar da haji ya bar duniyan nan, ya bar mana ku.
Na'am.
Ku ne magada annabawa, ku ne kuke mana fitilla. Abinda za mu so mu fara tambaya shine, haji da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta yana da hikimomi da dama. Shin malam zai iya mana bayani wa'annan hikimomin da ke ƙarƙashin aikin hajji ga ɗaiɗaiku ko kuma jama'a al'umma musulmi gaba ɗaya?
Bismillahi, alhamdulillah. Jama'a masu sauraro da kuma kallon wannan shiri mai albarka, ina yi mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farkon farawa, Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana kansa ko shi waye, mu kuma ya bayyana mana ko mu suwaye. Shi shine ubangijinmu, mu kuma mu bayinsa ne. Ya ce: ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane gaba ɗayanku, da waɗanda suka karɓi addinin da waɗanda ba su karɓi addinin ba, ku ne mabukata a wajena. Allah shi ne mawadaci gabarinku da barin waninku. Abin da ya sa na soma da wannan, domin ma mu fahimci ita ibada gaba ɗayanta, Menene hikima a cikinta? Sannan mu zo kan haji. Dukkan ibada da kasan Allah ya ce mu yi, so yake mu amfana, ba shi ya amfana ba. Abu na biyu kuma, duk abin da kasan Allah ya ce a yi, ya ce mu yi shi gwargwadon buƙatar mu da hikimarsa a kan yin wannan abin. Zan baka misali. Idan kai tunani akan arkanul Islam, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, so ɗaya mutum zai yi ta, babu buƙatar a ce sai ka maimaita ta so biyu, so uku. A'a, in kai ta so ɗaya a rayuwarka ta isa. In ka shekara 1000 cikin wani addini ba Musulunci ba, kana faɗar ta ta isa. Aka zo wajen sallah, sai ce so biyar a yini. A nan idan ka duba girma da daraja da ɗaukaka irin ta Allah, sallah tana matsayin ganawa da Ubangiji. Don Allah, yanzu a ce gwamna ne ko shugaban ƙasa zai baka appointment, ya ce kowace rana kana da appointment so biyar da shi, wannan karamar girmamawa ce? Babbar girmamawa ce. To kaga a nan kana da buƙatar sallah fiye da yadda kake da buƙatar kalmar shahada. Waccan ita agreement ce kan ana son a yi respect ɗinka, cewa kai maganar ka to fa magana ce. Ka ce la ilaha illallahu, sai Allah ya ce mun yarda, sai in ya zo ya karyata kansa. Kaga wannan an mutunta ɗan adam, kuma an nuna cewa magana wajen ɗan adam ya kamata ta zama magana. A yanzu idan misalin shugaba ya ce zan maku kaza jama'a, sai ya maimaita su uku? To idan ka ɗauki sallah sau biyar, kaga ya fito don bukatan mu ne. Amma da aka zo azumi, sai aka ce wata gaba ɗaya za a rinka yi kwana 30. Saboda mi? Saboda amfanin azumi a tare da mu. An yi shekara ana cakum cakum, ana shaye-shaye, an yi shekara ana zantuttuka, ana surutai, ana waye, sai aka turo azumi saboda ya sabis ɗin jikinmu, ya yi garan bawul ɗin lafiyanmu, kuma ya ƙara gyara halayenmu, mu samu dai cikakken course da training yadda za mu tafi da rayuwarmu. Ko ma'aikata ce ta ce ba ta bai wa ma'aikatanta course time to time, to za a ga ma'aikatan nata ba su ƙwararru ba ne. Mu zo wajen zakka. Ɗan adam da kuɗi ba kyau. Ubangiji sanin haka da ya yi, sai ce to zakka, kai da na ba kuɗi, kai ka sani na baka, ba kai ka ba kanka ba. Domin arziki, yadda malamai suke cewa, yadda ka san mutumin da ke rana, inuwa ta zo ta same shi, ba sai dai ya gan shi cikin inuwa ba. To in kuma ta yayi haka ne, to kaga ashe Allah shine huwar razzaqu zul quwwatil matin. Sai ce to na baka dama ni kuɗi, ban da ɗa, ban da jika, ban da mace, ban da dangin uwa, ban da dangin uba, duk abin da na tanada dan ku bayina ne. To shikenan, suwane da suwane a ba su kaza, a yi yaga musu kaza. So ɗaya za ka yi a shekara. Wannan bayarwan dafa'i ne tsakaninka da su, dafa'i ne ga dukiyarka. Domin in kana fitar da zakka, kamar kana ka ba da inshora ta dukiyarka a ofishin Allah. Dukiyar mai fitar da zakka ba za ta taɓa samun matsala ba. In kuma kaga ta samu matsala, wallahi za a ƙara masa ne. To sai mu zo wajen haji. Haji idan ka duba za ka ga duk malaman nan sun haɗu akan cewa so ɗai ta waje ba. Walillahi ala nasa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Manzo Allah sallallahu alaihi da yana bayani akan haji sai ya ce haji so ɗaya ta waje ba akan musulmi. Wani malamin mu dan Ashir yana kusanto mana da maganar, yake cewa alhajju fardun marratan fil umri, arkanuha in turikat lam tujbari. Haji so ɗaya ta waje ba. Me yasa? Tunda aka so ma haji har duniya ta ƙare, mutumin da ya je haji, in dai ya fahimci darasoshi wanda haji take koyarwa, sun ishe shi, zuwan ɗaya ya ishe shi. In ka duba za ka ce na farko, haji ba za ka yi ta a garinku ba, ba za ka yi ta a unguwarku ba, ko a Makka kake sai ka fita waje. Kaji na ɗaya kenan. To idan mutum ya fita ya bar dukiyarsa, zamanin da ka ɗauko, zan baka zamanin da da na yanzu. Zamanin da idan mutum zai je aikin haji sai ya raba gado, saboda sai yadda Allah ya da shi.
Zai shiga 'yan fashi, zai shiga daji, zai shiga namun daji, zai shiga waye, sai dai yadda Allah ya yi. To duk abin ɗaya ne da mu yau. Yanzu ka shiga jirgin sama, duk ka gama kacane da za ka yi ta biyan kuɗi, hukumar alhazai an gama, an yi screening, an waye, an yi bita, an yi waye, duk ka ba da kuɗi, an baka cek, an baka fasfo, ka shiga jirgin sama. Ka ga ai kirrif ɗin nan rufe jirgin sama, to babu matsala irin wannan. Dan sunanta ka ba Allah kanka, dan sai abin da ya faru. Wannan ba darasi ba ne?
Darasi babba.
Banda wannan, to kullum abin da yake nuna mana cewa ashe aikin haji kamar sallama wa Allah kai ne. Aikin da Allah ya ce ai ko da za a rasa rai an yadda a yi. To ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai abin da ya kai daraja galma ta karye a gona?
Babu.
Babu. To banda wannan, addinin musulunci yana so ɗan adam ya zamanto mutum mai sauƙin kai, mai ƙasƙantar da kai, mai darata wani, mai girmama wani, mai yadda da baiwar da Allah ya yi wa wani. To ba za ka samu haka ba sai ka shiga aikin haji. Domin ko kai waye ka shiga aikin haji, ka shiga rugunsumin da in ba wanda ya san ka ba, ba za a ce kai ne wani ba.
Sosai.
Sai ka ga mutum dubu waɗanda ba su san ka ba, baka san kowa ba.
Haji mai daidaita kowa.
Kuma aikin Haji, yawwa, ka ji daɗin magana da ɗan gari.
Haji mai daidaita kowa.
Saboda haka kaga wannan yana nuna wa mai aikin haji darasi ne ya zama mai kaskantar da kansa. Don misali, mai sunan Halifa, a ce kai Allah ya sa ka zama multimiloniya, kafa uku za a yi mako huɗu, sauran mutane biyu. A ce kai wani hamshakin malami ne, ba iri na ba, ƙananan almajirai.
Akramakallah.
Kafa takwas za a yi ma, saboda da gani a ce ga malam nan ku kauce. Kafa biyu za a yi ma, kunne biyu, hannu, yadda kake, yadda kowa yake haka ke. To ashe kaga duk darajar da Allah ya ma, ka rinka ɗaukar Allah ne da fadalarsa ya maka, ba rawa kai masa ba ta birge shi ya maka. A'a, shi ya ga dama. To in ko shi ya ga dama, a rinka rusuna masa, a rinka tausayawa bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khalqu iyalullah, ahabbuhum ila Allah ahsanuhum li'iyali. Halitta kamar iyalai ne na Allah, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kyautata musu. Banda wannan, aikin haji idan mutum ya tafi, dan adam Allah ya shi da mantuwa. Mutuwan nan an faɗa tun daga Bakara hannasi, ba inda Allah ya ce a yi imani da mutuwa. Ba buƙata. To ka ce ma baka yadda da ita mana, sai ai tambayar da za a yi ma, sai a ce ina babba, ina babansa, ina kakansa, ina kakan kakansa. To tun da duk wa'annan suka tafi, kai zaka dawama? To amma dan adam da mantuwa, wani malami yake cewa nasituka wan nisyanu mughtafarun fa inna awwalan nasi awwalun nasi. Na manta, mun yi magana da ki na manta, amma mantuwa ba matsala bace a dan adam. Farkon wanda ya manta shine Annabi Adam. A inna li Adam fa nasi. To ala ayi halin, aikin haji yana daga abin da yake tuna wa dan adam mutuwa. Shi yasa aka ce wanda zai aikin haji ko zai umra, magana farko ya je da kansa ya wanka, amma akwai ran da wanka za a yi mai. Wannan kai za ka je da kanka ban ɗaki kai wanka, ka sa harami, gyabto ne za ka sa, amma ka tuna akwai ran da ɗaura ma shi za a yi. Kaga wannan akwai darasi ko babu?
Babba.
Sannan ka fito, ko kai waye, ko malam waye, ko Alhaji waye, ko sarki waye, wannan gyabto dai da wannan na yafawa, yadda kowa ya sa haka za ka sa. Ya ayyuha inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kaga a nan take bayyana. Fari kake da shi, harami kake da shi, harami nake da shi, waye yafi girma a wajen Allah? Wanda yafi jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah a fuska yake, a hannu yake, a riƙe casbi yake, a waye yake? A'a, inna akramakum inda Allah, tsoron Allah a zuci yake. Saboda haka ba dalilin da zai sa kai proud, kai wani kana da wata daraja a wajen Allah. A'a, wanda ya fi daraja a wajen Allah, Allah ne ya san shi, kuma abin a zuci yake, ba a fuska yake ba, a riga yake ba, a wani abu yake ba. Saboda girma a wajen Allah ba girma ba ne a wajen mutane. To misalin a ma'aikata, in aka ce babba a ma'aikata, ai kaga akwai babba a ma'aikata. To ba shine babba a wajen Allah ba. Babba a ƙasa, Eh, ai ba shi ba ne babba a wajen Allah. Babba a gari ba shi ne babba a wajen Allah ba. Babba a wajen Allah, kamar yadda ya faɗa, wanda ya fi jin tsoronsa, kuma jin tsoronsa a zuciya yake. Kaga a nan akwai darasi.
Masha Allah. Wato a wannan nukta ɗin ne nake son mu ja layi a wannan shiri ɗin, saboda akwai babbar tambaya da nake so in yi akan shi. Kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da muke da Sheikh Muhammad Nasir Adam. Sai in Allah ya yarda, in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗaura. A madadin shi Sheikh, ni Ishaq Ibrahim da ake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mun shigo gari domin mu ji daga bakin waɗanda suka taɓa zuwa hajji da waɗanda ba su taɓa zuwa ba. Shin menene tunaninsu? Me suka ji waɗanda suka je hajji? Ku biyo mu. To, assalamu alaikum warahmatullah. Me suna malam?
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulaziz Abdulrazak daga Jigawa State.
To, Malam Abdulaziz, wace shekara ka fara zuwa aikin hajji?
Na fara zuwa aikin hajji 2011.
Wannan shekaran da ka je, ya ka ji lokacin da ka ga Ka'aba ganinka na farko?
Eh, gaskiya daman dai kamar yadda aka gaya mana kafin mu je cewar in dai ka je, insha Allahu kana tsirgawa ka ga Ka'aba, za ka ji ƙirjinka ya buga. Ganin cewar wuri ne mai tsarki, ya sha bamban da kowane wuri da ka sani. Kuma hakan ya faru. Lokacin da muka dawo, muka taho daga Madina, muka iso Makka da daddare, muka sauka, aka ce to mu je mu yi ɗawafi mu wannan, so mu sa'ayi. So muna zuwa, kamar yadda ɗin aka gaya mana, abin da ya faru kenan. Muna leƙawa muka shiga, muka ratsa ta cikin masallaci, muna shiga cikin Ka'aba muna hango ta, sai daga bana ya buga. Sai na ji kamar jikina zai kama rawa dai, na yi wa Annabi salati, so sai na samu nutsuwa. So daga nan sai muka shiga muka fara aiki.
A hajjin da ka yi, akwai abun da ba za ka manta da shi ba, ko abun ban dariya, ko abun ban takaici, ko abun ban sha'awa?
Gaskiya dai akwai abun, to akwai ban dariya kuma akwai takaici za a ce.
To, bari mu ji na ban dariyan tukuna.
Yawwa, so na ban dariyar dai shine akwai lokacin da muka sauke harami, mun shiga Makka, mun je mun canza kayanmu, bayan mun gama duk abin da ya kamata mu yi, so sai muka ce za mu koma. Bayan mun cire kaya, mun sa, mun yi aski, mun sa kayan gida, sai a tawaganmu sai muka tafi. Akwai wani malamin, kusan shine malami a cikinmu nan, babban mutum ne a cikin tafiyarmu. Muna tafiya sai ya ga irin kwantena ta ruwan sanyi da lemu haka, sai ya ɗauki ɗaya katon ɗaya sai ya ɗora a kansa. Muna biye da shi, muna biye da shi. To tafiya ce wanda inda aka ajiye mu ya sha bamban, ba za mu iya, ba mu cimma, sai muka ɓata. Muka yi ta tafiya, mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan, muka gaji dai. Ya gaji da ɗaukar kayan nan, sai aka ce to akwai wanda zai karɓi malam? Na ce ni dai daman ba zan sha ba, saboda haka ba zan karɓi malam ba, tunda ba wani dalili da ya sa mutum haka kawai, ga ruwan nan duk inda kake za ka samu, da lemon nan duk inda kake za a baka, kuma ka ɗau kaya kawai ka ɗora kan kana wahala da shi. So ina tabbatar ma muna yawo da bawan Allah nan, muna cikin group, wannan ya ɓalle, wannan ya ɓalle, da muka ɓata ba mu muka samu kanmu ba. So dai kusan da muka ɓata ma sai muka ina za mu nemi kanmu.
Wato kun bar malam da kayan abun nan, Da kaya.
Mun bar malam da kaya. Muka bar malam da kayan shi yana ta so a ciki akwai ɗalibansa. Sai suka ce a to kamata yayi dai a karɓi malam. So dai wani ya karɓi malam, muna ta tafiya. To kar in tsawaita ma labarin nan, malam dai kusan a cikin group ɗin da muke shine ba mu je inda masaukin mu ba tare da shi, ya ɓata.
To, a ƙarshe akwai wata tambaya da kake za ka so in ka samu dama ka yi ma ƙila hukumar alhazai ta ƙasa haka, abinda wani abu ya shige ma duhu, ko wata shawara da kake gani da an yi haka, ko tambaya ko shawara?
So akwai, to shawara ce za mu ce koya. So tunda in shawara ce za mu ga cewar shawarar da za mu ba hukumar alhazai.
Ko shawara ko tambaya.
Eh, to shawara dai. So ko tambayar ce, me yasa ba za su nemi zama da sulhu ko neman alfarmar hukumar alhazai ta Saudiya kan alfarmar zuwa shekara 2 nan da a samu dama an je aikin Makka ba, saboda corona ɗin nan, corona ɗin nan. So a namu Tunanin da muke yi, ba mu san tun da su sun fi mu zurfin tunani da sauransu, ko kuma za mu ce doka ce ta ƙasa ta duniya baki ɗaya. Za mu ga cewar ana activities wanda bai shafi addini ba a duniya, ƙwallon bal da sauransu, wanda za ka ga in crowd ne ana yi a wasannin ƙwallo. Amma kuma abin da ya ba mu takaici shine aikin Makka only, aikin Makka kuma an ce ba za a yi ba, wanda ana crowd din kamar yadda ake aikin Makkan ƙwallo, zaka ga an crowd, an haɗu mutum dubu kaza a stadium, ana ihu, ana wane ne a ƙasashen Turawa. Amma a ƙasashen Musulunci, abin takaici, gashi shekara 2 abin nan yayi sauƙi ma a duniya, amma gashi hukumar Saudiya zo dai, doka ce ta duniya, ta ki ba da dama a yi aikin Makka. Wannan muna roƙon hukumar hajji ta Najeriya da su san mafita akan wannan al'amari don a ba musulmi dama su je su ci gaba da bautar Allah.
To, mun gode, akramakallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hajiya, ya sunanki?
Sunana Halima Adamu Usman.
To Hajiya, kin taba zuwa aikin haji?
Na taɓa zuwa, insha Allah.
Kamar zai kai shekaru nawa hajjinki na farko kenan?
Shekaru hajji na na farko dai 2001 na je. Na kuma je 2008, sai kuma 2012 shine na ƙarshe.
Wato kusan shekara 10 da suka wuce shine hajjinki na farko. To da kika je a wannan lokaci, na san kin karance-karance tun da masha Allah dai na san kin duba abubuwa yadda ƙasar Saudiya take. Shin kin yi wani mamaki lokacin da kika sauka a filin sauka jiragen sama na ƙasa?
Ito, na yi mamaki tunda shine zuwa na na farko. Mamakin shine yadda gurin yake, yadda jirage suke sauka, da kuma shi kansa farko ma shiga jirgi da kuma sauka da zaka, shi ma wani abu ne na mamaki tunda dai abu ne na ikon Allah.
Shine kika fara shiga jirgi kenan?
Eh, a lokacin ba na farkon kenan. Eh.
To da kika je kuma cikin aikin haji gadan-gadan, wato daga an tashi daga Jidda, shin ya kika ji a lokacin da kika fara aikin hajjin?
To, na ji daɗi ƙwarai da gaske tunda dama abin da ya kai ni kenan. Amma farkon da na yi ido huɗu da Ka'aba, na ji daɗi gaskiya ƙwarai da gaske, dan na ji wani abu a zuciyata wanda ban taɓa jin shi ba.
Za ki iya misalta shi?
Ito, ba zai misaltu ba tunda dai abu ne na farin ciki, ko ba haka ba? Tunda ka ido huɗu da Ka'aba, ka san me ka gani, shine dai.
To amma ba kafin ki kai ga Ka'aba, watakila kun je ko Madina ko wani abu ko wani wuri. Shin yaya kika ga su waɗannan wuraren?
Ito, wuraren su gaskiya a lokacin daidai dama wuraren su masu kyau ne dai gaskiya. Mun je Madina mun kwana, in ban manta ba ko kwana 8 ne muka yi a Madina, sannan kuma muka dawo Maka. Mun ga wurare da yawa, mun je mun yi ziyara a ɗakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Rauda da muka shiga duka dai, da ibada da muka yi a nan Madina.
Kafin ki bar Najeriya, me kika yi ta Allah Allah ki gani a lokacin da za ki tafi aikin hajjin nan?
Ito, na Allah Allah in ga Ka'aba. Na ido huɗu da Ka'aba in yi addu'a, tunda akwai addu'a da zaka yi in ka ido huɗu da Ka'aba, sannan kuma da sauran ibadu da zaka yi.
To kamar me kika koya a hajjinki ta farko?
Ito, na koyi cewa dama aikin hajji shine haɗin kai tsakanin musulmi, babu bambanci. Dukkan wani musulmi wanda ya sami ikon zuwa nan daidai yake, duk wani matsayinka da kake da shi a nan, in ka je can daidai kuke da kowanne wanda kuka haɗu da shi. Kuma akwai zamantakewa, akwai taimako na 'yan uwa, wanda wani zai shiga wani hali za ka taimaka mishi, kai ma kuma za a iya taimaka maka ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan.
Akwai wani abu da ko ya baki mamaki a lokacin aikin hajjin da kika je?
Ito, eh, akwai da yawa, saboda za ka ga wasu mutane, akwai abin da ya ban mamaki a zaman Mina da muka yi. Akwai wata mata wanda ta riƙa ɗan nuna wasu abubuwa wanda a nan ake cewa za ka gani mutum ya fita cikin hayyacinsa, tana cewa ga Ka'aba tana kallo kuma a zaman Mina ne, wanda kuma ba haka ba ne. Kusan dai daga ƙarshe sai aka fuskanta kamar ta samu taɓin hankali ne. An samu irin wannan case ɗin kamar misali biyu ko uku irin wannan duk na gansu. Bayan wannan akwai matsalar da muka samu na muharrami, na rashin muharrami. Mu ne wanda muka yi zaman Jidda 2012. Muka je aka dawo da mu saboda ba mu da muharrami. Aka zo muka kwana 4 a can Jidda, muka dawo gida muka kwana 17. Sannan aka sake ɗaukar mu aka mai da mu. Wannan to shine a wannan zaman ne mun zauna da mu da 'yan Sokoto, 'yan Kebbi da 'yan Jigawa, fiyu daga Jigawa, sai kuma 'yan Sokoto, 'yan Zamfara. To a nan ne dai muka zauna kusan kwanan mu 4 da su a nan. Wanda da yawa wasu abubuwa sun ta faruwa tsakani saboda rashin haƙurin mutane, kuma haɗuwa a guri ɗaya da aka yi a lokacin an samu matsaloli da yawa.
Na faɗa na rigingimu haka dai tsakanin mutane, saboda kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa baya son wannan zaman da ya ga me zai kasance a kan shi, tun daga shi ya taho da niyyar zai aiki kuma an mai da shi an ajiye shi a guri ɗaya. Wasu suna jin tsoron cewa kila daga nan ma ko ba za su samu damar aiki ba, kila an mai da su gida. To amma alhamdulillah kuma mun je mun yi, mun kuma koma mun dawo, mun je mun aiki hajji.
To ke a matsayinki a wannan lokacin wane darasi kika koya?
Ito darasi shine na haƙuri. Idan Allah ya jarabe ka da abu, abu ya zo maka, sai ka yi haƙuri ka ga inda abin zai kasance. Alhamdulillah mun yi haƙuri kuma muka dawo gida, muka haƙuri muka koma kuma alhamdulillah mun je mun aiki hajji.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma sati na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Kafin nan, ni Fatima Bolori nake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.